الغر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن صار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى، yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'allamatil Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim, rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihi rahmatan wasi'a. Yau muna 12, 13, a 12 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 8, 2025 miladiya. Yau shi kuma shi ne darasinmu na 79. Za mu tashi kan albabu thalith wasittuna fi dhikri mulki jannati wa anna ahlaha kullahum mulukun fiha. Albabu thalith wasittun, babi na 61, fi dhikri, a batun ambaton na mulkin janna, wato mallaka da nuna mulki a aljanna, wa anna ahlaha kullahum, kuma lallai duk ɗan aljanna, mulukun fiha, sarakunai ne a cikin aljanna, kowa sarki ne. A mulku shine milki din, nuna mulki shine Allah ta'ala ya ce maliki yawmiddin, shine mai mulki, ko kuma maliki yawmiddin, shine kadai mai mulki ranar sakamako. Sannan milku kuma tana nufin mallakar abu, shine maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Mulki na Allah, kamar yadda wani ya ce: alhamdu lak wal mulku lak la nidda lak, min alamin dharri al-khafi ila al-falak, ma tara aw ma ama fihi aw salak, illa wa qad shahidu bi anna al-mulka lak. Yace alhamdu lak, Allah godiya taka ce, ta cancanci ta. Wal mulku lak, mulki naka ne, la nidda lak, baka da kishiya. A mulki Allah bai da kishiya. Duk wani wanda ba Allah ba, in ka gan shi da mulki, Allah ne ya bashi. Allah ce: qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kace ya Allah mamallakin mulki, kai ke ba da mulki ga wanda ka ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kai kake zare mulkin daga wurin wanda ka ga dama. Wa tu'izzu man tasha, kuma kai kake buwayar da wanda ka ga dama. Wa tudhillu man tasha, kuma kai kake kaskanta wanda ka ga dama. Biyadikal khairu, duk wani dangin alkhairi na hannunka. Innaka ala kulli shay'in qadir, lallai kai akan komai mai iko. Yana daga cikin sunan Allah Al-Malik. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus. Shine Allah, kaji sarkin da ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, Mamallaki, mulki kuma na haƙiƙa. Mulkin Allah ba wato mulki ne na mulki da mallaka. Akwai sarkin da yake sarauta a cikin mallakar wani. Kai, duk wani sarkin da ba Allah ba yana nuna sarautarsa ne cikin mallakar Allah. Amma shi Allah ta'ala yana nuna sarautarsa cikin mallakarsa ce, ba mallakar wani ba. Min alamin dhardil khafi, tun daga abin da ba za ka iya gani ba na halitta kuma akwai shi, ilal falak, har ya zuwa girman taurari manya-manya da duniyoyi. Ma tara aw ma ama fihi aw salak, ma kana min insin wa jinnin aw malak. Ba wani aljani da ya saɗaɗa ya shiga wani guri ko ya tashi, ko wani tsuntsu da ya shawagi, ko ɗan adam da ya shiga ikurɗaɗa a cikin sararin samaniya ko kuma filin subhana, kamar da Bahaushe ke cewa, illa wa qad shahidu, dukkansu suna shaida cewa li annal mulka lak, lallai mulki naka ne, kayanka ne. In ya baka ta bayu, in ya hana ka ba mai baka, jalla jalaluhu. Dai ka subhanahu wa ta'ala, kai ɗin kayansa ne, kai ɗin mulkinsa ne. To sai abin da za ka buƙata, shi ma kayansa ne, shi ma mulkinsa ne. Sai i baka damammaki, sai ice da kai nemi wani dawwamamman mulki da guri a gurina da wannan abin da ka mallaka ko abin da na mallaka maka. At-tamlik, at-tamlik mallakawa. Shi yasa yana da sunansa al-maliku fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin Rahman jalla jalaluhu. Yace wurin zaman gaskiya kenan a wajen wani sarki malik, mamallaki, mai mallakawa kenan. Duk wanda ya gani da abu na Allah ne, aro ya bashi, a taranka aro ya baka. Shi yasa baki ɗayan sama da ƙasan mulkinsa ne, gaje kayansa ne. Wacce ya ce walillahi mirathus samawati wal ard. Ai gaje sama da ƙasa na Allah ne, shi zai gaje kayansa, sai kuma ya gadar wa bayinsa na ƙwarai. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Yace haƙiƙa mun rubuta az-zubur, kamar yadda yake a kira Imam Hamza zubur, min ba'di dhikr, bayan ambato, annal arda, tabbas haƙiƙa ƙasa, yarithuha ibadi salihun, bayina na ƙwarai ne kawai za su gaje ta. Wace ƙasa? Wasu malamai suka ce ana nufin ƙasar aljanna, kamar yadda ya ce qad aflaha almu'minun, can ƙarshe sai ce alladhina yarithuna al-firdaus, su ne za su gaje firdaus. Kamar yadda Allah ta'ala ya mana suna cewa alhamdulillahi alladhi azhaba anna al-hazan, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, alhamdulillahi alladhi wa awrathana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Suka ce Allah ya gadar mana da ƙasa, sai kuma ya muna sauka a aljanna inda duk muka ga dama. So da haka duk abin da Allah ya baka, sai ce ka nemi wannan mulkin da shi. Wa bataghi fi ma ataka Allahu dara l'akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. A duk abin da ya baka, ma duk abin da Allah ya baka, kuɗi, dama, mulki, ko me, yi wa Allah kyauta da shi. Malamai suka ce kyauta, aljud, suna daga cikin sifofin Allah. Sannan aljud sifa ce ta karamci, sifa ce ta mutunci. Ƙarshen kyauta shine ƙarshen wato ba da rai. To ba wanda ya cancanta ka bashi wannan ran naka in ba Ubangijinka ba. Shine kadai zai iya biyan ka da abin da ya fi ran, subhanahu wa ta'ala. In aka yi maganar rai, daga zare ran har zuwa numfashi ko ƙwaya ɗaya, duk inda ka tafiyar da numfashinka a ciki, to ka tafiyar da ranka ne a cikin abu. Sai ka duba ga cikin yardar Allah ka tafiyar da shi, ko cikin yardar wani, ko neman yardar wani. Duk numfashinka guda ɗaya ka tafar da ranka ne a cikin wannan abin da kake ciki. To akwai wanda ya kamata ka ba wa numfashinka kamar ubangijin da ya baka numfashin? Babu. Har zuwa zare ran gabaki ɗaya.
Ma'ana ka je ta sanadin addininsa ko yaɗa jihadi ko wani abu dai akan haka ranka ya fice, to riba ka ci ba hasara kai ba. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya saya cikin a wajen mu'minai da ransu da dukiyarsu cewa lallai aljanna ta tabbata gare su. Ka ba da numfarfashinka a cikin addinin Allah, aljanna ka saya. Allama Hassan ibn Abi Hassan al-Basri yarhamuhullah yake cewa baya'ahumullahu fa aghla thamanahu. Allah ya yi kasuwanci da su, ya yi ciniki da su, ya yi musu, ya biya su da kuɗi bin tsada. Jalla jalalu subhana. Saboda ka baka da wani abu da za ka yi wa Allah face riba ce a cikinta. Rayuwar taka gaba ɗaya an kira ta kasuwanci. Kasuwa kala biyu ce za mu ji su. Mun karanta kasuwar baya, iri ita ce za mu ɗan yi dajiya a kanta. Kasuwa dai da kaji kasuwa saye, wato ba nan bayan ne. Kamar yadda nan Allah ya saya kasuwanci. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, hal adullukum, bana nusashe ku ba, ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Kuri kenan ko? Yace wani kasuwancin ne da zai tsirar da ku daga wata azaba mai raɗaɗi. Eh, kumsa kuri gaban kumsa, ai ta gaba kuri guda tara, guda shida ne ko? Tilka tabara tanazzalu tirji tu'minuna tarhaquha. So ya ce tu'minuna billah, kasuwancin zai ƙara da tsirar da ku daga, ya ce tijaratin, wani irin kasuwanci, tanwini ne na tankiri na girmamawa. Tu'minuna billah, kawai ku imani da Allah shine kasuwanci, wa rasulihi, da manzansa, wa jahidu wa tujahiduna fi sabilillah, ku fafata wajen yada kalmar Allah. Ɗau zancen annabi ka isar. Annabi sun ce ballighu anni walau ayi, ko aya ɗaya ka isar a madadina, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها ثم عداها كما سمعها. Shugabanmu ya ce Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya zance na, ya kiyaye, ya fahimta, kuma ya je iyar da shi kamar yadda wato ya ji din. Annabi alaihi salam yake addu'a ga masu isar masa. Tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum, kasa dukiyarka. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu arda, ranar da kayan kasuwancin sa ya zo, ana cikin fari, ‘yan kasuwa suka je suka dinga taya odan nan da Uthman yana ban sayar ba, ban sayar ba. Duk wanda yake fatan zai saya ya ci riba sai da ya kure ta yi, sai na Uthman ya ce ban sayar ba. Da ƙarshe ce na sayar wa Allah, kowa ya je riba, Allah zai biya ni. Subhanallah. Shi yasa da aka yi wannan bajewar, annabi alaihi yana cikin kutuba, yana cikin kutuba, da ƴan ayarin kasuwa suka zo, sai aka buga tambari kawai, sai aka roze saboda yanayin yunwa da tsadar rayuwa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan, wai in sun ga kasuwanci ko abin da zaka kira shi ma wargi, kasuwancin duniya wasa ne, wargi ne, in faddu ilaiha, wai su wargaje su tafi gurin wannan kasuwanci saboda rashin sanin wa suke mu'amala, su rashin sanin wato Allah subhanahu wata'ala, cewar ba su fahimci shi yanzu da suke wannan aiki na hutuba da sallah, ai kasuwanci suke da Allah, shi ko wancan wasa ne. Wa tarakuka qa'iman, suka bakka a tsaye. Zama tare da annabi alaihi kasuwanci ne, sauraron hadisinsa kasuwanci ne, sauraron bayanansa kasuwanci ne kake yi da Allah. Kul, ce musu ya Rasulullah, ma inda Allah, duk wani abu da ke gun Allah, ma inda Allah, duk abin da Allah ne zai biya ka, khairun min Allah, ya fi wannan wargin, kasuwancin ku wargi ne, wa min tijara, ya fi wannan kasuwancin da za ku je ku yi. Wallahu khairur raziqin, Allah ne mafi alkhairi mai azurta, da in ya tashi biyan ka shi ba dan buƙata yi abin da zai biya ka da shi ba, saboda haka ba zai ji nauyin biyan ka da koma bai yi ba. Shi yasa ya ce ma inda Allah, kamar yadda ya ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baqin. Ai da abin da ke gurin ku in dai naku ne, Allah zai kare. Duk soyayyar da kai da wani duk ba ta Allah ba, ba dan Allah ba, za ta kare. Duk kuɗin da ka tara ba ta hanyar Allah ba, ba ka nemi yardar Allah da shi ba, ya zama yanfad. Amma wallahi abin duk da ka bai wa Allah baqin ila al-abad.
Za ka hau kansa ka rayu a duniya ka amfana, sannan ka je lahira ka da kayanka. Saboda haka Allah ya gaya mana wa tujahiduna fi sabilillah. Haka kuma Allah ta'ala ya ce innal ladina yatluna kitaballah, kai, lallai mutanen nan da suke ta faman karanta alqur'ani, yatluna kitaballah wa aqamus sala, kuma malan su kula da sallah, ga qur'ani ga kula da sallah. Yatlun at-tilawa bi ma'anar tilawa, karantawa da dukkan ka'idodi na tilawa. Yatluna kitaballah, aqamus sala wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma gashi Allah ya hore musu ko menene abin da suke da shi, ko dan kaɗan ne, in sun ka samu to ba su amfana da shi su kaɗai ba, sai su siyar dan Allah. In dabino suka mallaka ya tsaga biyu su ba wannan Allah su tsira. Saboda haka wa anfaqu ba sirran wa alaniya, a fili da ɓoye kuma suke abin su. Me yasa? Yarjuna tijaratan lan tabura, allan yahura wa ja'ala dhulumati wan nura. Yace yarjuna tijaratan lan tabura, suna fatan kasuwancin da ba a taba asara a cikin sa ba, ba a taba asara a cikin sa ba. Wallahi motsa harshen ka na sakan ɗaya, in dai dan Allah ka motsa zaka ambace shi, in ka san abin da Allah zai baka to baka sai da harshen. Yin himma za ka yi aikin alkhairi kama yi niyyar da ka san abin da ka baro na alkhairi gare ka, ba za ka fasa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, yayi sami Allahu liman hamida, ya ji wani daga cikin sahabbai ya ce rabbana lakal hamdu hamdan, yayi wannan, sai manzo Allah ya ce waye ya faɗi wannan kalma? Ya ce ni da nan ya rasulullah. Ya ce aba mala'ika wajen 30 da wani abu na ga sun daka mata wawa, waye zai ɗauke ta? Kalma ta Allah, ka je yadda ake kalma ta Allah jalla jalalu. To tunda kasuwa ake magana, duk wata kasuwa da ba ta Allah ba to sunanta suqu allati rukizat fihi rayatu shaytan. Annabi alaihi salam ya faɗa kasuwar duniya ana ake kasa tutar shaytan. Mafi alkhairin bigirai a duniya su ne masallatai inda ake kasuwancin Allah. Mafi sharrin wato bigirai a duniya shine inda kasuwa, domin a nan shaitan yake kafa tutarsa. Wani ya fita kasuwancin sata ya je, wani ya fita kasuwa kuma wato ya je neman kwastoma ne na mata, wata matar ita ma ta je neman kwastoma na maza, kowa ya je. Wani kuma ya fita da niyyar yayi algus, wani ya fita da niyyar ya daki bakin hancin wani a kasuwanci, haka haka haka. Amma kasuwar Allah babu khasara a cikin ta. Shi yasa a cikin nuniya da ya bayani akan wannan sukun da muka yi magana, sai yake cewa ya ghafilan amma khuliqta lahu intabih ziddar rahim wa lasta bil yaqwan. Yace kai jama'a, kai bawa, ya kai rafkanan ne daga barin abin da aka halicce ka da shi domin sa. Wannan kasuwa tana nan tana jiran ka, ka watsake. Ziddar rahim, tafiya ta yi gaba, matafiya sun yi gaba. Walasta bil yaqwan, kai kana can kana ta gengedi, ka ɗauka duniya za a dawoma a ciki, a gaban ka wancan zai faɗi, a gaban wancan zai faɗi, wancan ya mutu, wancan ya mutu, amma da haka baka wasake ba. Yau sai ka je kabari za ka farka. Yake cewa jaddar rahim, wancan ya samu dama bai amfani da ita ba, ta ƙwace. Wancan ya samu dama bai amfani da ita ba, ta ƙwace. Wancan ya samu dama ya taimaki addinin Allah bai yi ba, kuma damar ta ƙwace, ya mutu ko ta bar hannunsa. Jaddar rahim wa lasta bil yaqwan. Yace ara'aita akthara man tara mutakallifan fatabi'tahu wa radita bil hirmani. Wato kaga duniya mafi yawa kowa baya baya yake da harkar lahira, kawai duniya aka sa gaba, yake da wannan rayuwar. Yace wala sawfa ta'lamu hina yankashifu al-ghita. Yace ai za ka san barnar da kai wa kanka sanda da a yaye maka shamaki, kaga abin da Allah ya baka damar ka nema baka nema ba. Lokacin kuma lokaci ya riga ya wuce. Ya zo ya ce to kasuwar da Allah ya kasa ita ce aljanna. Ya ce ya sil'atar rahmani, ya sil'atar rahmani, anti rakhisatun bainal aradili siflatil hayawan. Ya ce aljanna ke haƙuri, ke ce kayan sayarwar Allah da ya ce wa bi anna lahumul janna, ba da su bai da ke biya ba. Ya ce ke haƙuri, ya ce anti rakhisatun, ke kina da sauƙi, araha ce da ke indal aradili, a wajen mutan banza, siflatil hayawan. In kana neman a dabba mai ci da sha da kashi, wanda aka halicce shi a matsayin ɗan adam aka masa bayanin aljanna kuma mai tsaya ne ta ba.
Ya sil'atar rahmani suquki kasidun, afwan, ya sil'atar rahmani suquki kasidun bainal aradili siflatil hayawan. Haka baiti yace, hajar Ubangiji, kasuwarki ba ta ji, ba ta ci a wajen al'arabil, mutanen banzan banzar bazara. Allah ya bashi ilimi, ya kasa neman aljanna da shi. Allah ya bashi dama, ya kasa neman aljanna da ita. Allah ya bashi dukiya, ya bashi mulki, ya bashi lafiya, ya bashi tunani, ya bashi wato lokacin yana jin yana matashi, amma yana ganin ya ba zai nemi aljanna da ita ba, amma zai iya neman duniya da wannan. Suquki kasidun, kasuwanci ba ta ci bainal aradil, tsakanin mutanen banza wanda suka yi da kawai sai ta tara suna mutuwa suna bari, ana tara ana mutuwa ana bari, amma bai ishe su ba. Wa'a ya sil'atar rahmani lasti rakhisatan, ke aljanna hajar Allah ba mai sauƙi bace a gurin wanda wato ainihin ya san me yake yi. Ya sil'atar rahmani hal min khatibin falaqad uridti bi aythari al-asmani aysari al-athmani. Yace ya sil'atar Rahman, haja ta Allah ya ita ce aljanna na girmamawa. Yace hal min khatib, jama'a ba mai nema, ga mace mai neman muhurul eid, ita ce mata hurul eid. Hal min khatibin falaqad uridti, ga ki an bujuro da ke bi aysaril athman, kuɗi mafi sauƙi. Kalma da kalma ɗaya sai ta kai ka aljanna a duniya. Kyakkyawan wato taimako ɗaya sai kai ka aljanna a duniya. Akwai wacce ta shayar da ruwa a kare, Allah ya bata aljanna. Akwai wanda ya matsar da ita yana cutar da mutane akan hanya, Allah ya bashi aljanna. Gata nan gata nan, Annabi alaihi salam ya ce aljannatu aqrabu li ahadikum min shiraki na'lihi wan naru kadhalik. Akwai mutumin da aka yi wa barazana yanka kuda don neman kusaci ga gunki, ya ƙi yadda aka kashe shi, Allah ya bashi aljanna akan wannan abin ne. Allah ya bashi aljanna. Saboda haka aljanna ita ce kasuwar Allah. Sai yake cewa, ya ce wa alladhi wa li suq man hallahu nala tahani kullaha bi amani. Yana faɗan kasuwa ne, kai, ya ke wannan kasuwa, wanda ya shiga wannan kasuwar aka yi kasuwancin da shi, wallahi ya samu duk abin da buƙata take buƙata, duk abin da ake so ka je ka tanada, Allah ya kai ka wannan kasuwa ta aljanna. Allah kai mu ya rabbal alamin. To bayan kasuwanci da samun riba da sauransu, to sai kuma mulki. Kuma dan adam yana son mulki, dan adam yana son mallaka. Shi yasa da Allah ya tashi na ƙarshen shiga aljanna, kamar da muka karanta muke nanatawa, in an ba shi gidan aljanna sai ta ninka duniya sau 10, dukkanta kuma a cike take da kayan ni'ima. Talakan aljanna shi ne wanda za ka yi tafiyar shekara 2000 baka ƙure fa'ida girma na abin da aka ƙawata masa aljanna ba, saboda ni akwai ne yake kyautar jalla jalalu. Wanda yake la adnahum wa ma fihim dalil idh laysa fil jannati min nuqsan wa huwa alladhi tulfa masafatu mulkihi bi sininina alfani kamilatan. Kazo kana wani akan neman aljannar da talakanta faɗin gidan mulkinsa ya kai tsawon teku a duniya na za ka yi tafiya shekara 2000 baka ƙure ba akan neman mulki na mai unguwa watakila, ko na kawun sila iya ward gaba ɗaya, ko na gwamna, ko na chairman iya local government gaba ɗaya, ko na gwamna iya state, ko na shugaban ƙasa iya faɗin Najeriya. Ka yadda kai asarar wancan mulkin da za ka samu sama da wato talaka ma ake gama ba mai kuɗin aljanna ba. Mulkin shekara, tafiyar shekara 2000, haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba jeji ba ne, guri ne ginanne, can gurin guri ne na rafin nono, rafin zuma, rafin madara, rafin giya, ga gidaje huraf bene iri-iri Allah ya ƙawata, ga ciyayi, ga ban sha'awa, ga iska mai kaɗawa, ga kayan abinci nama iri-iri, wa lahmi tayrin mimma yashtahun, ga ɗan itaciya, wa fawakiha mimma yashtahun. Duk gashi Allah ya cika aljannan da wani kai. Bayan haka ma walakum fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun, duk abin da rai yake sha'awa Allah ya ajiye maka. Kai fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Aba ina rai ma ta isa ta riski ta gano irin abin da Allah ya koye musu na sanyin idanu.
Fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qat. Haka shugaban mu ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Aljanna ba akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, kuma na daɗi ne. Kai zuciya duk sasace sasakenta ba taba kana ba taba hararo shi ba, kuma na isa ne. A can ake mulki alaji. Kai haƙuri da ƙasƙancin da ka samu kanka a duniya. Duk mulkin ka a duniya sai ka risina wasu, amma ban da aljanna. Duk mulkin ka a duniya akwai wanda kake tsoron su, kake neman shawarar su, kake bin umarnin su, kake bin kazan su, kuma sai ka risina wasu. Duk yadda aka wulaƙanta ka a duniya, in dai ba kai ka kai kanka ga wulakanci ba, to kai haƙuri ka nemi mulkin aljanna. Shine nan babi na musamman malam ya kulla mana akan duk wani ɗan aljanna sarki ne alaji. In shiga kake so ta kwalisa, in wannan rawanin kake mai kunne biyu ko, to aljanna akwai alharini za ka daga ma rawani. Kayan da na dawakan, dawakai irin na aljanna, ba masu kashi da fitsari ba. Dokin da ba kai ka ciyar da shi ba yana nan an ajiye maka shi, an hore maka shi. Kuma ga 'yan tawaga yara wanda suke wildanun ne mukhalladuna, ga khuddam Allah ya hore maka su, ga mata a masu ado. In ka zo kai kadai, ga stadium stadium na an haɗa maka wanda kake so gaba. Kai ne ogan, kai aka zo kallo a gurin. Matan aljanna su cika gurin, alwildanul mukhalladuna naka na aljanna su cika gurin, wanda suke suma alkhadam su cika gurin, kuma kai ake wa wannan kwalisar, kai ake wa wannan wato isar, kuma kowaye ka inda Allah ya kai ka aljanna, a can ake mulki. Allah ka datar da mu. Saboda mulki an riga an yi haɗe aljanna, ya zama automatic ne, bacin rai ba shi a cikin gidan aljanna. Saboda haka in ka ce a zuba ma abinci a kofi, za a zuba maka shi. In mai zafi ne kamar shayi, daidai zafin da kake so, ba zai ƙona ma baki ba, ko ba zai ma sanyi ya tayar ma da zuciya. Sannan za a cika maka shi daidai da kake buƙata, da ka kurɓe kuma aka ce a ƙaran ba sai dai don wata buƙatar, amma ba wai don wannan da ishe ka ba. Shine ma'anar wa qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Ai ana ake mulki alaji. Ba za ka zo cin ɗawi su da gasasshe ka ci a ce wai tukunna ka jira ba, an bata maka rai. Da ka so ka ci gasasshen ko sai ka ce subhanaka allahumma, da'awahum fiha subhanaka allahumma, kawai sai ga an ajiye maka shi, dama jiran ka yake. Yaushe ayaba za ta jira sai an fita an je an ciro? Kusa da gadonka take, kana kwance, in ka ga dama ita za ta buɗe kanta da kanta, kana kwance ka buɗe baki kawai ta sayi da daga su. Kaga mulki kenan. Sa'i ma yaushe za ka zo wai haka sa haka tsawo sai ka jera fulo? Shi fulan ne zai jeru da kansa gwargwadon yadda kake buƙata. In ka wargaza shi kuma kana tashi ya koma daidai, ba ƙura, ba datti, ba gumi. Gumin da za ka aljanna gumi ne na ƙanshi. Idan ka ci abinci ka ƙoshi, da ka so kana son ka ƙara jin wani abincin, sai ka yi gyatsa, shi kenan ya fice. Sai ka yi gumi kawai, sai ya iska, sai ka ji wani ƙanshi, shi kenan sai ka ɗora. Ba ban ɗaki. Duk matsayin mai mulki a duniya yana kashi, yana fitsari, yana tusa, yana abubuwa dai ga su nan. Matarsa tana ba shi kashi. Wata rana ce Bawa Jan Gwarzo, sarkin da aka a ƙasar Hausa, wani sananne, an fito za a tafi yaƙi, sadaukai an cika ko'ina da fada, sai matarsa ta mare shi suna ciki kafin ya fito. Ya ce, a yanzu ke kika ɗaga hannu kika mare? Ya buɗe mata ta windo ya ce, yanzu duk jama'a can ne ba ake jira. Eh, suka ce, ta ce ai tsoro kake ba su. Ta ce ai ni ba ka zuwa mun a irin yadda kake zuwa musu, da za ka zo musu ba ka zuwa musu a yadda kake zuwa mun, da za ka zo muni musu a yadda kake zuwa mai su kama su ɗaure sai ka haukaci. An gane ko? Kuma dole ka bi ta taimaka yadda kai take so. In ta ga dama ya gama sarautar ya je ɗaki, matarsa ta ce ya mata ita ma doki, kuma ya mata doki tunda matarsa ce. Amma aljanna ba wannan wulakanci, babu. Saboda haka a can ne za ka yi sarauta. An ce wani ya tashi tsiya, wani sarki yana kilisa, ya zo ya ce ranka ya daɗe, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya ba shi ikon kashi. Sai aka ga ai yayi batsa, aka ce yanzu kai alaga ta mana ka ce sarkin zaka ce ka to Allah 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 ya hana sarki ikon yin kashi.
Kawai sarki kasa kashi. Sai da aka nemo malam da aka ake ta roƙon Allah, Allah sa sarki ya kashi. Na sarauta to ba na aljanna ba. Shi yasa ce idza ra'aita thamma, ko su huɗu ne, in ka gani a can, ra'aita na'ima, kaga wata irin ni'ima ba ka taɓa gani ba, wa mulkan kabiran, da ƙaton mulki. Allah ne mai mulkin bai ce maka babban mulki. Duk mulkin duniya Allah ya ce da mai tsitsi ne. Matan ne zaka ga mulkan kabira. To shine za mu gani a nan. Malin ce qala ta'ala, Ubangiji ce wa idza ra'aita. Allah ne yake baka labari, Allah ne yake gaya maka. Kai Alaji, in ka gani, kai ne mukhatab bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza ra'aita, Alaji, in ka ga, thamma, fa thamma wajhullah ko thamma al-akharin, fa thamma, su huɗu ne da thamma ko thamma can na cikin suratu idza shamsu kuwirat da yake cewa ɗin nan mafa'i thamma amin. Yace thamma a can, thamma tana nufin me? Hunak, a can. Ra'aita na'ima, ai kaga wata irin ni'ima. Allah ne yake baka labari. Wa mulkan kabira, da wani wawa keken mulki. Idan faɗin mulki yayi yawa a duniya, ɗawainiya ce, kuma akwai wurin da ba a isa a gyara shi yadda ake so. Ko gida ne yayi gida, in dai ba isassan kuɗi ake da shi ba, sai dai a yi wani gurin a gida. Ko gona ce ta yi gona, in dai ba isassan kuɗi ake da shi, sai dai a gyara wani ɓangaren, amma ba mulkin aljanna ba, ba na aljanna ba. In fa yanzu ƙasashe irin su Nijar, irin su Algeria, sai wawan keken faɗin ƙasa, amma duk sahara ce, ba abin da ake da ita, ba shuka, ba noma, ba sai dai kawai ta lissafawa, wataƙila sai dai kuma neman uranium da ake suke samu a ciki. Amma dai wannan ƙasar dai ta sahara ka dai ƙasar aka kai kanka a Najeriya, dazuka ga sunan barjak, haka kake kallon su. Amma in ka ɗebo tafi, mu ce da rairayin aljanna, tafinsa guda ɗaya, a ɗauko shi saboda ƙanshinsa, saboda darajarsa, saboda kyansa da ban sha'awarsa, sai a zubo shi a kwalba ya kawo duniya, sai a taso dillalan da suka mutu tun daga farkon duniya har kawo yanzu, a taso dillalan da za a yi tun daga farkon duniya har yanzu, da dillalan da suke a duniya, da masu son zuciya, da wanda suke faɗan gaskiya, a ce da Allah ku yi maku wannan, za a ce duk duniya ba za a iya sayan sa. Subhanallah. Kuma kai kadai wannan gutsire ne mai tsitsi a cikin mallakarka. Aljanna ba abu na banza, ko bango nan kai na ƙasa ne, aljanna to in ka ga dama bangon ka ma zai zama biskit, sai ka balla ka ci, saboda lakum fiha ma tad'un kuri. Ai da abin da karaya haka ne. So da an aljanna ne kawai ake gado kujera. In ka so ka kwanta ya zama gado mai katifa, in ka zo kuma ya zama kujera. Shine al'ara'ik wanda aka faɗa guda shidan nan. Alal ara'iki yanzurun, a bisa wasu karagu suna kallo ɗaiɗai. Kumsa kenan. Hal bal kuffaru ma kanu yaf'alun. Subhanallah. So daka Allah tabaraka wa ta'ala ya tanada, kai ba ke so ka sayi wannan da me? Da ɗan abin da kake da shi. Wa bataghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Abin da Allah ya baka na dama yake so ka nemi lahira da yake, ka nemi aljanna da shi, zai sayan maka araha. Ya sil'atar rahmani, hal min khatibin, falaqad uridti bi aysar al-athmani, kuɗi mafi araha. Yace ya sil'atar rahmani, laula annaha hujibat bi kulli makarihi al-insani. Wayyo, ya ce ba dan an yi aljanna kawa da abin da rai baya so ba, ma kana anha qattun min mutakallifin wa ta'attalat darul jazaa'i thani. Yace wallahi ba wanda za bari a baya wancan gidan sakamakon na biyu ta ko yake faɗan sunan sai ya ce dama da ba wanda zai cike shi, wallahi da an mashi kango. Wannan yake nuna malamai, malami ne mai wato mai nasiha. Me ake nufi da malami mai nasiha? Shi inda a sansa ne Allah ya mai da wuta kango, kowa ya zo ya ba Allah ya tafi aljanna. Ba kamar wani wanda yake murna ya ce wani kafiri ne, wani kafiri ba ne. Wani wanda yake murna kullum karatunsa ƙoƙarin ya liƙa maka hujja kai ɓatacce ne, kafiri ne, ba ƙoƙarin ya ka gane, ka fahimta, ka shiri ba. Wannan mugu ne. Allah na kallon duka zukatanku, da mai da'awar da wanda ba ya da'awa. Mai da'awa na kirki Allah Allah yake yi, shi kullum nuna wato zargin kansa yake yi da mutane ba su gane ba, gazawarsa ce.
Ba wai rashin basirar su bace. Mai da'awa na kirki, mai da'awa na kirki kullum so yake aljanna ta yi jama'a, ba wuta ta yi jama'a. Shi yasa ya ce laula annaha hujibat bi kulli makari, in ba dan an yi wa aljanna kawa da abin da rai, an kewaye ta da abin da rai baya so ba. Yace ma kana an haqqatu min mutakhallifin, da za a yaye wa mutane aljanna ya zama ba wahala neman ta, ba wanda zai tsaya a baya. Wa ta'attala darul jaza'i thani, gidan sakamako na biyu zai zama ba kowa. Yace lakinnaha hujibat bi kulli kari'atin li yusadda anha al-mubtil al-mutawani. Yace amma abin da yasa Allah da hikimarsa iwa aljanna kawa da abin da rai baya so, domin a kawar da mubtil, ɗan zauna gari banza, ɗan zaman banza, mai son ya ci amma ho ba wata wahala. Yace wanda suke banzar bazara, wanda suke zama sun cike duniya, sun tare wa mutane gurin shan iska, kuma ba su da amfani a cikin. Sun cike duniya, suna cike wa mutane abinci, kuma ba su da amfani a cikinta. Sun cike duniya, sun tattare gurare, kuma su ba su da amfani a cikinta. Bayan ku Allah bai saukar da kai, bai saukar da ni, bai halicce ka a duniya, ya halicce ni ba, sai dan face ne in bauta masa, kuma na zama ina da amfani a kaina, kuma na amfanar da wani na. Duk wanda yake zaune a duniya baya amfanar da kansa, baya amfanar da wani, to yana cutar da mutanen da suke rayuwa da su, don ya tare musu guri, ya tare musu guri, ya kakkame gidaje ya gini, ya kakkame ababen hawan dan ba shi, in ba dan shi, in baya nan da Allah zai ba wasu su amfana. Baka da amfani, baka amfanar da wani ya musulunta ba, baka amfanar da wani ya shiryu ya hau kan tafarki ba, baka yi alkhairin da zai je kan wa wasu ƴan uwanka musulmi ba. A kai kullum ma shiri kake farko wa musulmi. Kaga wannan ya zama barna a cikin duniya. Allah ka kiyashe. Saboda haka yake gaya mana cewa lakinnaha hujjat bi kulli karihatin yusadda anha al-mubtil al-mutawalli. Sai ce wa tanalaha al-himam allati tasmu ila rabbil ula bi mashi'ati ar-rahman. Wa tanalaha al-himam, ma'abuta himmomi su suke samun aljanna. Alaji kana tsan kana baccinka. Atarkudu ya maghruru wan naru tuqadu fala harruha yutfi wala al-jamru yakmudu. Kaje kana ta sharan bacci da daddare saboda ka rudi kanka, wuta na nan tana ci. قم في الدجى واتل الكتاب ولا تنم إلا كنومة هائل ولهان، فلعل ما تأتي المنية بغتة فتساق من فرش إلى الأكفان، يا حبذا العينان في قسق الدجى من خشية الرحمن باكيتان. Wasu suna nan cikin dare suna neman aljanna, kana nan kana shakar bacci. Ka wuni kana neman da kai dan ciki dan baki, to ka zama kai kafi kaskanci akan dabba. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل. Yace ayan nan kaman dabba suke, ai sun fi dabba bata. Yace ya sha ya barbara ya bacci da daddare mushe, da rana jaki, shine a ci a sha kawai, shine abin da yake gabansa, sai barbara shikenan. Haka ya ɗauka Allah ya halicce shi. Haba alaji, ayahsabu al-insanu an yutraka sudan? Ai zaton kawai kawai ka zo ka gina gidaje kai kaza kaza kaza, sallama ka kula da ita ka gagara, kula da haƙƙin iyalanka ya gagara, kula da haƙƙin ƴan uwa ya gagara. Kana da dama ƴan uwanka abokananka suna cikin matsala, bal ma wani kai ne zaka haifar wa ƴan uwanka abokanka matsala da iyalinka. Zaman me kake a duniya? Ka cike wa mutane duniya, ka ba su guri su zauna su bi Allah. Allah ya shimfiɗa duniya ne, ya saukar da bayi dan ai sallah, dan ai zakka, dan ai aikin haji, dan ai mutunci, dan na gaba ya girmama na saman, na ƙasa ya girmama na sama, na sama ya girmama na ƙasa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ayi wa Allah tauhidi a bishi jalla jalaluhu. Allah ka datar da mu. Shine Allah ta'ala ga mana ya ce qala ibn abi najih am Mujahid mulkan kabiran ay mulkan azima. Kalmar kabiru tana nufin abu babba wanda za a gani. Kalmar azimu shi kuma yana nufin abu wanda yake mai faɗi mai yawa. Wa qala istidanu al mala'ikatu alaihim, mala'iku ne za su dinga neman izini wajen shigo wurin yan aljanna. La tadkhulul mala'ikatu alaihim illa bi idhn, ba mala'ikan da zai shigo sai da izini. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku na ta shigo musu ta kowace ƙofa suna cewa mun zo ne mu kawo gaisuwa, salamun alaikum. Kamar yadda in sarki ya isa a duniya Zai fito kilisa, duk wanda suke ƙarshen sarautarsa a ce hakimi kaza ya kawo gaisuwa. Hakimi, to kai a aljanna kai ne hakimin, kai ne sarkin. Mala'iku ne kuma su dinga kawo maka gaisuwa, ba hakimi mai tusa mai kashi ba. A mala'ika ne, alladhina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Gawurtattun mala'iku na Allah nan da ɗan adam ya taɓa ganin mutum kyakkyawa ya ce mala'ika ne babba. Ko suka ce ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Kai, a wannan ba dai a duniyar mutane ba, sai dai a duniyar mala'iku, mala'ikun ma kuma na daban. To irin wannan mala'ikun tsarkaka, kyawawa, mutan kirki, ba su taɓa saɓan Allah ba don ban san maɗacinsa ba, su za su dinga kawo ma gaisuwa. Ka zama mai mulki ko baka zama ba? Ka zama mai mulki, ranka daɗe. Allah ka datar da mu. Wa qala Ka'ab al-Ahbar rahmatullah alayhi fi qawlihi ta'ala, ƙoƙarin faɗa fassara faɗin Allah a Isra'iliyat da suke ɗaukowa. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Qul qal ya ce yursilu ilaihim rabbuhumul mala'ika. Ɗan aljanna kawai sai Allah dinga aiko musu mala'iku suna kawowa gaisuwa, suna kawowa gaisuwa. Kamar za a ce tawagar gari kaza sun kawo sarki gaisuwa, sai an karɓi gaisuwar ku, gaishe ku ƴan gari kaza, gaishe ku ƴan rangaza, an karɓi gaisuwar ku, ku tashi, sarki ya karɓi gaisuwar ku. An gane ko? To haka za a zo mala'iku su dinga kawo gaisuwa. Wa qala al-Hakam ibn Aban an Ikrimah an Ibn Abbas annahu dhakara له an ambata wa Abdullah bin Abbas marakibu ahli aljanna, ababan hawan yan aljanna. Thumma tala, sai karanta wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Wato abun hawan na aljanna na mulki ne, na isa, na bunƙasa. In mota ake magana ta ƙarshe ta duniya, to aljanna wato zaka hau motar da tafi wannan. In doki ne na isa, a can akwai su. Dan dokin aljanna mun karanta a baya, akwai mai fuka fiki wanda yake tashi sama. Subhanallah, Allah ka datar da mu. Wa qala Ibn Abi al-Hawari sami'tu Aba Sulaiman yaqul fi qawlihi azza wa jalla wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Qala al-mulku al-kabir anna rasulallahi ya'tihi bit-tuhaf wal-lutf. Yace abin da ake nufi da mulki babba, dan aikin Allah, an ce rasula ba wai iya manzo Allah ba, kamar da sallallahu alaihi wasallam. Allah yastafi min almalaikati rusula. Allah yana aiko, yana zaɓen mala'iku, yana zaɓen yan aiki a cikin su. To wani dan aike ne daga Allah za a aiko shi kama gaisuwa, ce an kawo Abdulsalam gaisuwa aljanna. Subhanallah, an gane ko? Yaqulu fi qawlihi azza wa jal, ayati ya'tihi bituhaf, a kawo maka kyautayi irin hadayoyi, irin tsaraba, an gane ko? Wal lutuf, da lutufi kuma ce ga aike daga Allah, ga aiki Allah ya ce a kawo maka. Subhanallah, su manya su kyauta ba darajar ta yawan tsadar abin ba, darajar wanda ya aiko kyautar ne yake girmama kyauta a gurinsu. Shi sa ko takobi aka ba zai, ai wannan takobi yana da girma, ai sarki kaza ne ya aiko ko ya takobi yadda ko to ya sa a kera masa mana, a to ai na musamman ne. Riga sai a ce wannan ta musamman ce. Rannan mun je da mahaifin wajen wani babban malami, muna gaisa da shi ranar ina jin Laraba kenan. Muna zaune sai ga wani ya kawo ƙato riga daga gidan sarki, ya ce wai ko ma daki ne ya je Gombe aka bashi shi ba wata babban riga, aka ce to shi kuma ya ce ba wanda ya dace da wannan rigar ba alga ta malam ba, shi ne aka ce a kawo malam. To rigar shi ba rigar zai dinga kallo ba, wanda ya aiko masa rigar zai dinga kallo. Saboda kai kuma Ubangiji ne zai aiko maka kyautar. La ilaha illallah. Ai sai ta zama sabuwa, ko da kana da irin ta aljanna, to kyautar da za a aiko maka na wannan tsarabar to sai ta zama sabuwa a gunka. Ko mala'ika, ka kula ka lura, a ce wato ana nuna maka ana sanar da kai ke ko a ce a kai wa wani, a kai gidan Bashiru, an gane ko? Mala'iku su kawo. Allah ka datar da mu ya Allah. Na'am. Fala yasilu ilaihi hatta yasta'dinu la. Duk da haka kyautar ba za a iso da ita ba har sai ya nemi izini alaihi, ya ce to muna neman izini ran ku su daɗe, za mu shigo da bayani. In ka ga dama ka ce dan jira tukunna sai ka gama sha'aninka da gobe can kuma ya ce to shigo. Zauna zai abu ayakin Allah yake. A jakadan sarki yana tafiya in ba ba shi izini ba, to jakadan Allah ne ya aiko shi, sai dai ya samu gurin zama. Shi ko ba ci yake ba sha ba, zai zauna. Wannan zaman kuma ransa ba zai ɓaci ba. Shi ko na duniya zai ta maka kunkuni da Allah an aiko mu da kaka kaga yake sauraron mu, ai kaza kaza kaza. Kai ko ka gama, in kana wannan yangar taka, kana yankwanar taka, Tunda baka san waye aiko shi ba, sai ka daɗe shi ko bai damu ba. Aikin mai shi yake a wannan aikin sa yake. Saboda haka da ya buɗe a ce ai Allah ne aiko, ai sai ka ji da ka sani mana tuntuni ma, ai da ka ce ya shigo, da tuni ma Allah ya aiko mana. Wane mutum? La ilaha illallah. Ko a duniya yana sane da kai. Yayin da ka shiga wata damuwa, ka kai masa ƙara ya maka, me yake nuna maka? Yana sane da kai. Kai ko baka shiga damuwar ba, gudanar rayuwarka ya nuna yana sane da kai. Subhanallah. Wani duk abin da kake ciki na gudanar rayuwa ya nuna maka yana sane da kai, yana sane da kai. To sai wani abu kuma yana son ya nuna maka akwai fasaniyyar ta musamman, sai wani abu gagarumi ya taso, sai ka ga ya nuna maka yana fanan tare da kai. Kamar yadda aka yi wa Annabi alaihi salam a kogon Thawr. Sai na Abubakar ce lau nazara ahaduhum tahta qadamaihi la ra'ana, inda ɗayan su zai kalli kafarsa zai kalli me ce kalla ya Ababakar ma dhannuka bi thnayn Allahu thalithuhuma. Yace Abubakar ba zai yiwu ba, ai me kake zaton mutum biyu Allah ne na ukun su, ma'iyya khassa. Ka duba Annabi Musa, Allah ya ce innani ma'akum asma'u wa ara, kaka damu, ina tare da ku, ina ji ina kallo. Annabi Ibrahim aka silla shi wuce, ya ce na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi Musa aka jefa shi a teku, yana jariri ba zai iya ma iyo ba, ko da wato ainihin babba ne shi, teku ta fi ƙarfinsa. Allah ya ce faqdi fihi fil yam, faqdi fihi fil yam, falyulqihi al yam ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun la. Kai ki je ki jefa shi a teku, kai kuma teku fito mana da shi, kai makiyin nasa je ka ɗauko shi, a gidanka zai rayu kuma ya zauna lafiya. Subhanallah, Allah kenan, Allah kai mana ya rabb. Fa yaqulu lil hajib, sai ya cewa shi wanda yake mai tsaron ƙofa ko wanda yake kula da shi irin khuddam, ista'dhin alayya wali Allah, ya ce ran mala ina son ka nema mun izini zan shiga gurin wannan masoyi na Allah. Ba kalmar da ta fi daɗi a Musa ce masoyin Allah. Fa inni lastu asilu ilayhi, dan ba zan iya karasawa gurinsa ba saboda mulki. Fa ya'lamu dhalika al-hajib hajiban, fa yu'allimu dhalika al-hajib hajiban akhar wa hajiban ba'da hajib. Sai na farko ya ce a je a isar da isarwar ranka ya daɗe, yana da bako. To shi ma bai sai je gaba kusa ba, iyakarsa nan. Ya ce shi ma yana da mai gidan, zai ce an aiko mai gida iya da bako, shi ma na gaba, shi ma na gaba, har a je kan mai mulkin. Wa man daruhu ila daris salam, wanda gidansa yake kusa da, wato yake cikin darus salam, shi ne aljanna. Babu yadkhulu minhu ala rabbih, wanda ta wata ƙofa ce daga cikin kofofin aljanna za mu zo mun yi su a baya. Akwai ƙofar da ta nan yake zuwa gurin ubangijin Allah ya gayyace shi. La ilaha illallah. Idza sha'a bila idin, in dai yana son ya je ya kai wa Allah ziyara ba izini, ba sai ya nemi izinin, wato ba sai ya nemi izinin wasu ba. Fal mulkul kabir anna rasul rabbil izza, ya ce shi babban mulki shine ubangijin a dan aikin ubangijin izza, la yadkhulu alaihi illa bi idni, ba zai shiga gurinsa ba sai da izini. Wa huwa yadkhulu ala rabbih bila idni, shi ma in zai je gurin Allah an bashi wato automatic ticket, kawai sanda duk zai je sai dai je su gaisa da Ubangiji. La ilaha illallah. Allah ka dace da mu. وقال ابن أبي الدنيا حدثنا صالح بن مالك حدثنا صالح البري حدثنا يزيد الرقاشي قال عن أنس بن مالك يرفعه، daga Anas hadithi marfu'i ya ce inna asfala ahli aljannati ajma'ina daraja, mafi kasan yan aljanna gaba ɗaya ta fuskar ɗaukaka da daraja, man yaqumu ala ra'sihi 10,000 kadam, shine mutumin da ya gyara da mutum 10,000 za su rugu, me za a maka, kaza ce ko kuma zabuwa ko kuma talatalo kake so ko kuma ɗawisu, kowa so yake maka kofi, a zuba maka kofi kaddaru har ta kadira, iya buƙatar ka za a zuba ma, ba za a kwara maka mai zafin tsiya ka je ka babbake baki ba. In kuma mai sanyi ce haka ba za a ma wanda ne dinga saka tari ba. In mai zaƙi ne cakwai cakwai daidai buƙatar bakinka, ba za a sa masu ga yawa ba. An ga ake ko dukka shi ne mulki isa kenan. Allah ka datar da mu ya Allah. Mala ya ce haddathana Muhammad ibn Abbad ibn Musa anba'ana Zaid ibn al-Hubab an Abi Hilal al-Rasibi أخبرنا الحجاج بن عتاب العبدي عن عبد الله بن معبد الزماني عن أبي هريرة قال إن أدنى أهل الجنة منزلة.
'Yan aljanna wanda ya fi kowanne ƙarancin matsayi, gidansa ya zama ɗan mitsitsi, walaysa fihim dani. Amma fa ka ɗauka aljanna akwai talaka ko na ƙasa ko wanda gidansa yake yayi kar. Sai ce man yaghdu alaihi kullu yawm, wanda shine kullun da safe za su mai sammako, wa yaruhu, kullun da yamma za su zo masa irin yammaci da safiyar aljanna. 15,000 alfa, 15,000 kadim, hadimai 15,000. Kowa so yake kawai, duk wanda baka sa ma aiki ba ma, jiya aka yi ni ne fa me yau ba bani aiki na ba, yau ba bani duty ba, ranka daɗe, ba bani duty ba, kuma an biya maka kuɗin. Ba wai wata za ka yi zai ka biya su ba. Ba bill ɗin wuta, ba bill ɗin ruwa, ba bill ɗin NEPA, ba bill ɗin network, ba bill ɗin, ba bill, ba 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 ba. Kawai morar abin ne. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, hum wa azwajuhum ala al-ara'iki muttaki'un, lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Salam qawlan min rabbir rahim. Ta aljanna salam, 'yan aljanna su zo wata irin gaisuwa da ba su taɓa ji ba da kalmar salam. Su ce waye ke gaisuwa? Ce rabbur rahimu ne yake gaishe ku. La ilaha illallah. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Laysa minhum khadim, ba wani hadimi a cikin su, illa wa ma'ahu tarfatun laysat ma'a sahibi. Kowannen su ya ɗauko abin bukatarka wanda ɗan uwansa bai ɗauko ba. Mutum 15,000 daidai ka zaɓa kawai. Ya Ubangiji, ka datar da mu. Za mu tsaya a nan. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka anshi addu'o'i muka taimaki rayuwar mu. Allah ka yi mana maganin fitintunu. Ƴan uwanmu da suke hannun kidnappers kamar yadda muke gani, Ubangiji ta Allah ka kuɓutar da su. Mu kuma Allah ka kiyashe mu. Ƴan uwanmu na Gaza, Allah ka kai musu ɗauki. Mamatan mu, Allah ka yi musu rahama. Marasa lafiya muka ba su lafiya. Rayuwar mu, Allah ka taimaka mana ta sirran wa jahara. Da abin da muke buƙata na alkhairi duniya da lahira, Allah ka sada mu da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Abin da muke gudu na sharri duniya da lahira, Allah ka raba mu da shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.